Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya dawo gida Nijar a ranar Laraba 7 ga watan Disamban shekara ta 2022 bayan aiwatar da ziyarar aiki biyu da ya yi, ɗaya a birnin Roma na ƙasar Italiya, gudar kuma a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ya jagoranci zaman taron tattaunawar neman kuɗin aiwatar da fasalin aikin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar jama'ar Nijar PDS na shekarar 2022-2026, wanda ya gudana cikin farin ciki da samun galaba. Domin masu saka jari da bayar da tallafi a bakkanan kuɗin jamhuriyar Nijar sun gamsu da irin batutuwan alherin da aka gabatar musu da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗau alwashin aiwatar da su tsawon shekaru 5 daga 2022 zuwa 2026 da ke kumshi a cikin shi wannan PDS kin. Akan haka, masu hannu da shunin sun alkawarta saka jari har na miliyan 45,000 na euro, marmakin miliyan 29,000 da 'yan kai da hukumomin jamhuriyar Nijar suka yi fatan samu domin gudanar da 'yan lahiran ayyukan da ke zayyane cikin shi wannan PDS kin na shekarar 2022-2026. Firaminista shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou ne ya tarbi shugaban ƙasar jim kaɗan bayan sabkowarsa daga cikin jirgi a filin saukar jiragen sama na Diori Hamani na birnin Yamai.